Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma tsohon ministan sadarwa na Najeriya, wato Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, ya ja hankalin mutane akan yacce ya kamata mutane su zama su ɗau ƙaddara game da rayuwa da ajali. Inda shehin malamin ya ja hankalin mutane ya nuna cewa al'umma lallai su bi a hankali da rayuwa, shi sha'anin rayuwa komai yana ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ya samu al'ummar musulmi, duk abin da zai same ka yana nan, Allah ya riga ya gama rubuta shi, ajalinka, arzikinka Allah ya rubuta, kuma kowa babu wanda zai bar duniya har sai ya gama iya adadin lokacin da Allah ya tsaga zai yi a duniya. Inda shehin malamin ya ba da misali da abin da ya faru da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari da kuma Sheikh Dahiru Bauchi da kuma malamin shugaban Izala wato Sheikh Yahaya Jingir. Insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin wannan faɗakarwa da nasiha wanda shi Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ya bayar, ya kafa hujja da wa'annan manya na ƙasar Najeriya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Mai gidanmu shugaba Muhammadu Buhari, ai mun ga abin da ya faru gare shi 2014 a Kaduna yana tafiya. Motar da yake ciki a 2014 dukkaninta aka faffasa ta da bullet ta ko'ina. Motar in ka gani ba za ka ɗauka cewa akwai kadangare a ciki da ya tsira da ransa ba. Amma haka ya fito, babu abin da ya faru gare shi yana ciki, kuma ba bullet proof ba ne. Haka ya fito, Allah ya kuɓutar da shi. A the same shekara babanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi haka ya faru gare shi. Harin da aka yi President Buhari 2014, sama da mutum 82 suka rasu a wurin. Kuma shi ake targeting, shi ya fita ya tsira, farcensa bai karye ba, wasu kuma da ajalinsu ya suka rasu. Haka babanmu Sheikh Dahiru Bauchi a the same shekara 2014 aka kai mar hari, sama da mutum 28 suka rasu a wurin. Shi din kuma Allah ya tseratar da shi. Don me? Don ajalin na Allah ne ba na mutum ba. Babanmu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir a Jos ba haka ya faru ba? A 2015 aka zo masallaci, babu attack da ba a yi ba, kuma shi ake targeting, amma Allah ya cire shi ko farcensa bai karye ba. A wannan wurin sama da mutane 40 an ce sun rasu. Wannan bai ishe kai dan Najeriya ai ko ba a ja aya ba, in ka ɗauki irin waɗannan misalan sun ishe ka. Waɗannan kawai simple misalai ne na mutane sanannu da muka sani. Abokinmu Professor Baba Gana Umara Zulum Amini, ai mun ga abin da ya faru gare shi. Shi kansa a jihar ta Borno ya je irin ziyarce-ziyarce local government, abubuwan da ya gaya mun ya gani, ya ce in dai ba wai ajali Allah yake da shi ba, shi kansa bai tsammanin zai rayu ba. Kawai shi abin da ya tabbatar shine ranar ƙarshe ta zo. Har san da ya dawo gida ya gane, ya ce to ashe dai ajalin bai yin ba, amma da ya ɗauka ya riga ya yi. Kuma wannan ya faru da shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Kuma in ya ko huta bayan sati ɗaya sai ya koma. Ai kai ka san in ai Allah Allah ne, in ba Allah buwa zai yi haka? Kuma duk wani mutum da ya gwagwarmaya a rayuwa, ko na addini ko na shugabanci ko na juyin juya hali, ya shiga irin wannan. Kowa zai baka misalai kaca-kaca da za ka gane lalle ajalin na Allah ne, kuma Allahn Allah ne, in ba shi ba ba mai iya ɗaukar ran ɗan adam. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Wani yana iya cewa to ai akwai hadisi na Bukhari da Muslim, wanda Muslim ya kawo shi a hadisi na 2775 da ke cewa may yuridu lahu ay yazid lahu fi umrihi wa yansha lahu fi nasabihi falyasilir rahim. Ya zo da hanyoyi daban-daban. Wanda yake son Allah ta'ala ya ƙara masa a rayuwarsa, wa fi riwayatin fi umrihi, sannan kuma Allah ya ƙara rahama kamar a ce a zuriyarsa, to ya sadar da zumunci. Magana mafi inganci na fasarar hadisin, ba wai kwanakin Allah zai ƙara ba, kwanakin yadda suke ne, amma albarkan kwanakin ne Allah zai ƙara. Sai ka rayu shekaranka 40 a duniya, sai ya zama achievements ɗinka na ilimin addini, ilimin rayuwa, na rufin asiri, na amfanar da al'umma ya fi wani wanda ya shekara 140.
Abin da ake nufi ba kwanakin za a ƙara ba, albarkan kwanakin Allah zai ƙara. Sai
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin Musulunci wato Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami kenan aka saurara yayin da yi wa al'umma nasiha da jan hankali dangane da sha'anin rayuwa, inda an ji ya ce ya kafa hujja da abin da ya faru da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma bijimin malamin addinin Musuluncin nan wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma babban malamin addinin Musuluncin nan na Izala wato Sheikh Yahaya Jingir. To fatan mu a nan Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.